Shugaban ƙasa ya ce akwai shirin da Turawa suka ɗauko, shirin zai yi, Turawa ne za su yi shi koko mutanenmu na nan? Mutanenmu ne na nan wurin. Suna so su ika kwasan mutane ana zuwa don neman kuɗin fansa. Sai shugabanni, shugaban mai daraja Janar Abdurrahman Tchiani da Salifu Modi da su Tumba, shugaba mai tsaro mai sa ido da tsaro cikin ƙasa da sauransu, dukkan su wannan shugabannin namu na sojawa suka tara dakaru, aka tare ko ina, duk wata iyaka inda ka sani inda wani ɗan iska ɗan ta'adda zai leƙo an dakale wannan hanya, sun rasa ta. Turawan kuma sun sani. Yanzu sai aka kewayo, sai a zo a kawo muku matsalar Muhammad Sale an kama shi, sai kuka mai da hankali can wurin. Amma hankalin shugabanninmu yana cikin ƙasarmu, suna lura da abin da ke zuwa na dawowa. An yi can ba a samu nasara, an kama shi, ina ruwanmu ma da kama shi? In an sake shi ma oho, radda ya shiga hannu Allah zai bayyana gaskiya, za ku gani. Ba mu dogara da wata ƙasa ba, ba mu dogara da wani abu na Turawa ba. In sun mun dogara da su wancan lokacin sun ba da, sun ba da wannan oho, sun ba da da wata manufarsu ce na cima gurinsu. To yanzu kuma Allah ya yi walƙiya, kowa ya ga kowa. Mun gano kyautar da suke yi ba suna yi ba ne dan mu, suna yi dan kare martaba su ne da su da iyalansu. Kenan yanzu an haɗa kai da ku gurɓatacci wanda kuke sa a maido da demokradiyya, munafukai. Shine sai ku zo a ɓoye mai, a yi wane ne, a yi wane ne, a yi wane ne, don mutane su komo su rija a ce an talaka suna shan wahala. Ina talaka ke shan wahala? Ina talaka ke shan wahala? Ai wahala da muke sha wallahi bata kai ta rasa rai ba. Dan rai da kake gani shi yake maka gata, in akwai rai ake alheri, in ba rai shi kenan. Domin rayuwa take gaba. To Nijar an girka ta ne da ilimi ba da hankali ba. Idan da hankali za ka bi, ai akwai abin da ko da ka sa ilimin sai ka auna da hankali. Amma saboda ba a san darajar hankali ba, shi ya sanya ake wannan abubuwan. Aka yi nasara akan waɗancan 'yan sarin namu na Nijar. Amma da sun sa hankali, ko da demokradiyya da za a yi, sai a yi demokradiyya wadda take daidai da al'adunmu. Sai a yi da demokradiyya wadda take daidai da wadda za ta tafiya da daidai da ɗabi'unmu. Sai a yi demokradiyya wadda za ta tafiya ba ta saba ma addininmu ba. Sai a yi demokradiyya wadda ba ta saba ma karantarwar yaranmu a lakwal-lakwal. Sai ni haka nan in demokradiyya ce wannan, amma su Turawa ai ba wannan mai gurinsu ba. Shi ba su ne gurinsu ba. Sai da suka zo suka same ku 'yan sari, sai kuka diviser pour mieux régner. Kai ga naka, wancan ma aika mishi wannan, wannan ga nashi, wannan ga nashi. Duk wanda ya zo ya ce yana so ya kawo gyara a cikin Nijar, na rantse da Allah sai kun kare shi. Shi ya sanya ku gani muke alfahari da wannan mulkin. Muke alfahari da shi, muke jinjina musu. Abin da muke kira ga mutane ko matasanmu na Nijar, ku maido hankali ga ƙasarmu ta Nijar, domin goben ku ta yi kyau. Shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani, ku ba da goyon baya gare su, ku ba da goyon baya gare su. Lattijawa ne masu daraja, mutane ne wanda suka san daraja, suke so su samu mu Nijar incinta. Mutane ne wanda suke so su hidda Nijar daga cikin ƙangi na la'ila na inda aka sanya ta. Kuma Nijar insha Allahu ta'ala gurin su ba zai cika ba, yaƙi ne ba za a yi shi Nijar iznillahi ta'ala. Allah ka taimake mu, Allah ka ɗaukaka Nijar da 'yan Nijar, Allah ka zama da ƙasar mu lahiya, Allah ka ɗaukaka darajar shugabanninmu, Allah ka taimake su da abin da suke nema na alheri, Allah ka taimake su da abin da sharri ne a wannan ƙasa tamu, Allah ka gushe mu shi albarkacin wannan wata na Ramadan. Ya Allah, muna roƙonka sunayenka kyawawa, ya Allah ka zama da ƙasar mu lahiya, Allah ka ɗaukaka darajar shugabanninmu, Allah ka fifita ƙasarmu, Allah ka fifita ƙasarmu a cikin sauran ƙasashen duniya. Banda ko Makka ko Madina, a cikin duniya ba wata ƙasa da muke alfahari da ita kamar Nijar. Allah ka taimaki 'yan Nijar inda suke, Allah ka ƙara haɗa hankalinmu, Allah ka zama da ƙasarmu lahiya. Ya Allah, muna roƙonka sunanka kyawawa, wanda suke zagon ƙasa a cikin wannan tahiya tamu ta Nijar, Allah ka tona musu asiri, ko suna cikin mulki, ko suna da amfani da wani matsayi, ko suna amfani da wata dama, ya Allah.